Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da haka da wannan lokaci da kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na shirin dambe. Shiri da kan zakulo muhimman batutuwa, mu gayyato muhimman mutane su yi muhimman bayanai, ba don komai ba mutane su fahimci abin da ake tattaunawa. Haka zalika shiri ne mai ba kowa 'yancin faɗin albarkacin baki ne, muddin ba a soki wani ko zagin wani ko taɓa shaksiyar wani ba. Haka zalika shiri ne da kan walwale abubuwa da sun ka shige ma mutane cikin duhu. Kamar kowane dai lokaci, muna cikin garin Sokoto, kuma da gani dai babu tambaya. Muna tare da Alhaji Hali Custom, mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, kuma babban supporter na ɓangaren Jamus na jihar Sokoto. Alhaji Hali, muna maka barka da zuwa cikin wannan shirin. To haka zalika muna godiya ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya, wanda da haɗin kan ku ne wannan shirin ya kai matsayin da yake yau. Kuma da masu ba mu shawara, da masu aiko ƙalubale, da masu yin gyara in sun ga kuskure, duka Allah ya saka musu da alkhairi. Muna mika godiya ta musamman ga irin su Alhaji Nafi'u Dogon Dila, Alhaji Nusa Mai Agogo Hannu, Sa'idu Mai Duguri, su Alhaji Ali Mai Zinari, to dukansu da wanda na kama suna da wanda ban kama suna ba, ina musu fata alkhairi. Suna na Alhaji Sokoto. Ranka ya daɗe, kowa dai da ganin ka yau ya san ka kawo kanka. Ka ce wajajen ƙarfe 12 na dare, ka ce wai hira haka sun bai da kai.
12 da dare ba a
Ni ce to ka yi hankuri zai ka bari dai sai ya tafi da wayewa. Abin da hira ƙarfe 12 na dare, ai to wa zai gani?
Ba mai gani gaskiya.
To yanzu hili naka ne, ga ka kuma na baka dama ka yi magana da ta kawo ka kai.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Muna ƙara godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya kai ta yi mana dalili kowane lokaci. In mun ka so mu to mu yi ko mu ci gaba ko kuma in ƙara mu ɗora ga akan abin da muka yi, kuma yana taimakon mu. Haka ina godiya ga Allah da ya mana wanga arzikin.
Alhamdulillah.
Arzikin ba mu lahiya da dama ta yin tsumi.
Alhamdulillah.
To ina ƙara godiya ga Allah maɗaukakin sarki.
Masha Allah.
So wato dalili na na zuwa nan, na kasa hankuri. Don da akwai hili tun 12 dare da so a yi. To amma dai kuma sai ni ɗauki shawararka ta cewa ai da daddaren ma ba a gani.
Gaskiya ne.
So wato Alhaji Aminu, abin da ya kawo ni gaskiya, magana ta gaskiya. Game da abubuwan da na ga ana yi na ce baya, wanda al'amarin damben Sokoto ka samu kullum abin yana da gwai da baya.
Alhamdulillah.
Wanda yake in mutane sun diba, da yawan mutane waɗanda ka zuwa kallon dambe, mutane cikakkun mutane managarta waɗanda ya zan yanzu an bar ganin su.
Gaskiya ne.
Sun bar zuwa.
Gaskiya ne.
Kuma wanda ya zan cewa kuma abin da kowa sani na, duk sanda suka zuwa gidan dambe, da 'yan dambe da makiɗan dambe da babban ba ɗayan gidan dambe gwargwado suna sama a hirarruka ga waɗannan mutane.
Wannan gaskiya ne.
Wanda ina ganin rashin zuwan su ya kawo ci baya.
Gaskiya ne.
Kuma gaskiya ci baya na. To abin da ya kawo ci baya, gidan dambe ya koma gida na ra'ayi. Abin da a zama ne gida na ra'ayi, zaman mai gidan dambe yana da kulob ɗin da suka so. Ya gwadi abin da ya kaso ga dambe. Wanda kamar akwai Jamus, Gurmaɗa, akwai Kudawa, akwai Arewaci.
Gaskiya ne.
To ya hito ga hirar Allah ya gwadi si supporter na na Gurmaɗa.
A to ban gane an gani magana ta ka ba. Wai Tambuwal kana nan kuma da ne?
Ai yana gani, kuma ko zai gani. Kuma zai ji. Kuma duk wanda ka bibiyan mu, in dai ya san ana hira da ni, Alhaji Hali Kwastan, ya san bani gudun waɗin kowace magana in dai mai alaka da gaskiya ta.
Gaskiya ne.
Kuma masu bibiyan mu sun san da wanga abin.
Sun sani tabbas.
In Tambuwal dan Gurmaɗa ne. Ba wai in yi ɗumi ga bidiyo ba.
Shin ya dalilanka?
Alhamdulillah. To insha Allahumma rabbi yanzu in an ka ɗebe wani abu da cikin shekaru na, na ɓata shekara ta kai 35 ina harkar dambe. Kuma duk wanda ya sani ya sani. Tun babu waɗanda har waɗanda sun ka zo.
Gaskiya ne.
Kuma na kallaci dambe da masu gidajen dambe da yawa. Waɗanda ya zan ban taɓa jin kowane su ya hito ya faɗi ra'ayi ne ga wani ɗan dambe ba. Ko ya gwadi suna son wani. Duk da alhairi in ya kama mun sha gani.
Mai gidan dambe zai shigo gidan dambe ya kira da wannan da wannan da wannan ya ba su kuɗi. Ba mu taɓa ganin mai gidan dambe ya keɓe ɗan damben Jamus ya ba shi kuɗi ba, ko ɗan damben Gurmaɗa ya ba shi kuɗi, ko ɗan damben Kudu ya ba shi kuɗi. Sai dai ya kira ku gaba ɗaya ku taho shi ba ku, ko kuma shi ba makiɗi ya ce ka miƙa musu raba. Wanda yake mun yi lokaci da mutane gwargwado, ni waɗanda sani sun ka riƙa dambe. Ko ban san kowa ba, na san mai na gani, na san ya yi ɗawainiya ga harkokin dambe sosai Sokoto, kuma ina neman Allah ka yi mishi rahama.
Amin ya
Allah shi gafarta mishi kurakurai ne da shi da sauran musulmi.
Amin ya Allah, amin.
Na san Alhaji Audu mai siminti. Na san sadda wafi ya zo ya aza dambe har an ka ƙare, ba a samu irin waɗannan matsaloli ba. Na san Alhaji Sa'idu Bakanike har ya zo ya aza dambe ya ƙare, ban san an samu daga matsaloli ba.
Ba a samu ba.
Dan wanzam ya amsa ya riƙa har an ƙare, ba mu samu daga matsaloli ba. Igiyar roka ta amshi dambe ta riƙa har ta ƙare, ba mu san an samu daga matsaloli ba. Da sauran wasu waɗanda sun ka gabace kallon dambe na. To amma yanzu dambe ya zo ga ma'i. Abinda an zama ne ma'i Tambuwal ma'i na. Wato Alhaji Aminu, ko shi wanda ke neman al'umma ko shi ka fitar su, to abin da ya kamata ya gwada musu al'umman nan wasu a shi in ho babu su babu shi, kuma ƙarya ta ƙarya al'umman nan ta dambe ya aza, in kowa ba zuwa dambe wacewa zai yi.
Wacewa zai yi, wannan gaskiya.
To ne ya kamata awa makallata a mutunta su, a yi musu abin da suka so, a yi musu ɗumi mai daɗi, kuma a sa musu wasanni wanda suka so. Kuma kada mai gidan dambe ko wani na ko wani wanda a cikin kulob na harkar dambe, to kada ya shigo da yana da interest wani wuri. Idan ba ka ga wani cikin 'yan ƙungiyar ku suna so shi ma irin wannan abin, kana ma iya samai doka ka ce ka ma hana mai tuwa da musu kwana 3. 'Yan kallo za su kalle ka adalin mutum. To yanzu kai na kan zauna kai bidiyo, ana magana yan dambe kace Ali Kanin Bello ba ɗan dambe ba ne. Na gani, duniya kuma ta gani. Ka ce a bar sa ma shi cikin yan dambe, ba yan dambe na ba, ba ɗan dambe na ba. In Ali ya ga bidiyon nan lokacin da kai shi, ya kamata ya koma yawon Sokoto? In ya sa abin da ya kai, bai kamata ya dawo Sokoto ba.
Gaskiya ne.
To amma ka san duk abin da zuciya ta ɓoye baki ka yassai.
Wannan gaskiya ne.
Ai faɗin Ali ba ɗan dambe na ba ya gwada mana bai da buƙatar Ali, bai so ne.
Me yasa ka ce haka nan?
Ah, to yanzu gashi ya ɗauko Ali ya kawo Sokoto. Kuma da shi aka bi Ali, kuma da shi an ka samu sa'a Ali. Ko shi na iya musanya haka. Kuma duk ɗan kallon Sokoto, kowane na, ko wanda ka bibiyar mu, ko wanda ka samun labari, ai ya san Tambuwal ya kashe Ali Sokoto. Don da shi an ka sai. Don ni wallahi ɗan Ali ya faɗa min zai tuwa shi dan Sokoto ban bari. Don da sadda Tambuwal ya ɗumi ya ce Ali ba ɗan dambe na ba, ni da sadda ne riga na rubuta mai ɗan Gurmaɗa, mai taimakon Gurmaɗa, mai kai Gurmaɗa wurin mallamai, ni da sadda ni mai sta. Kuma ɗan Gurmaɗa na ni wuri na. Kuma duk supporter Jamus wanda an na gaskiya iri na. Mai son Jamus da gaskiya ya san supporter Gurmaɗa na. A yanzu mutum na cin sarauta so uku, kuma har yanzu yana riƙe da ita. Ka kalle matsayinka shugaba ka ce wai ba ɗan dambe na ba, kuma ka sake ɗaukar waya ka tura mai kuɗin mota shi taho, to ka faɗa mai me ƙarya ya ta ya faɗa mai shi ya halaka shi ga dangaman sani. An duba mun ɗauki tsawon mu gidan dambe saboda ya gwada shi ya iya. Kila shi ɗaya taɓa yin dambe saboda Tambuwal. Za ka hito hilin dambe, za ka ce kai kaza hake, kai kaza kake, kai ak kaza, kai kaza, kai kaza. Amma Aminu, ina so in ja hankalin Tambuwal. Wallahi bai san Sokoto ba. In ko ya san ta, zama ɗaya taɓa yi ciki.
Gaskiya ne.
Wallahi ba Sakkwace yana iya hankulin kowane abu, amma bai hankulin walakanci. Kuma wallahi duk abin da ka san kana bashi, wallahi in kai mai renin wayo, wallahi sai ya yi ma abin ya da renin wayo da ka yi mai. Kuma shi gode ma Allah ya samu sa'a. Ka san sa'a dai samu, ya to ya sami mutanen su suna da ra'ayin dambe, suna son dambe.
Don haka duk ɗan wani ƙaramin walaƙancin da ya kai, mutane za su hankule saboda ba su son ba a damben. To amma ki sani akwai mutane na nan cikin Sokoto birjit zamne waɗanda adda arzikin da suka iya ɗaukar damben ga ko da duk an kai shi ₦500 ɗaya suka samu. Kuma suna iyawa, kuma an san su, kuma suna iya abin. Amma abin da ya sa har yanzu ba a kai gaɓar da za su sa bakunan su ba ciki. Wanda yake yanzu in ka duba, ni in ce ina iya riƙe dambe Sokoto misali, ina iya yi ne, amma wala ban so. Saboda ɗan Jamus nake, Jamus nika so. Kullum nasarar Jamus nika biɗa. In zan wa kaina adalci, ya kamata in riƙa dambe? Abin da ya kamata, in ma ina da ra'ayi in kawo wanda na san bai son ko guda. Ko bai ko taɓa harkar dambe ba, wakilci ɗaya za a kawo shi ya kula.
Gaskiya ne.
To amma Aminu, ka taho, kai adda gidan dambe, kai adda makiɗa, kai adda 'yan dambe, ka taho ka ware ka koma ɗan gurmaɗa. Kuma an to ana yaudarar Jamus tare da kai. To me za ka dawo ka faɗi? So wanda yake kullum in ka to gidan dambe ko baka yi ba, kai ka fara guda 10 ko ka fara guda bakwai. Kana rantsuwa ka ce kana da arziki, kai awwa ne, kana ka yi kaza, darakta gida kaza, darakta nawa a Sokoto, mai arziki nawa a Sokoto wanda bai sani ba halal. Wanda ya gani akwai wanda da shi da kaddarar da ya mallaka da ni, wallahi kyauta aka yi da su, wani kyauta cike da wanga abin. To haka arziki ba shi da alfahari, ko dambe bai da alfahari, ko ta'addanci ka kai alfahari kana karewa gare shi.
Wallahi gaskiya.
Na ɗauka lokaci ɗaya na abba akai na Tambuwal ba, amma ya cika alfahari da yawa. Kuma ki sani magana domin Allah, mu a dambe Sokoto, ko yana so ko bai so, sai an shawara da mu. Kuma in ba a shawara da mu ba, muna da abin da Allah sanar mu, ba ilimin mu na ba, ba hankalin mu na ba, ganin dama Allah ɗaya na saba kowane mutum irin tashi hikima. Muna da abin da muka faɗi wala mai rauni, muna da abin da muka faɗi kuma mu gyara shi ga mutanen Sokoto, kuma su yadda su aminta don sun san ɗumin da suka ji gaba kunan mu. So ya kamata gaskiya shi gyara. Yanzu an kira an ce Allah sai shi taho. Ni Allah sai zai iya to Sokoto.
Ha, dambe mana ga abokan dambe nan.
Suwa?
Su Shagon Jango, su Garkuwacin Donga da sauransu.
Allah ya sani Aminu, in Allah sai to garin ga in bai ji ɗumin gaba sai ya faɗi. Sai an ka sai wallahi. Wallahi Aminu.
To ka karaya ne da kai da ganin abin da an kawo Ali Kanin Bello, shi yasa kace in ya to sai ya faɗi ko mene?
Awo, ai tsaka jiya. Ai gaskiya ne ɗan dambe ne nemi taimako. Kuma gaskiya ne supporter shi neman mu abin da yake so taimako. To dambe ai mun san cikin hilin dambe aka adawa.
Kwarai da gaske.
Duk ɗan damben ƙwarai in an kai ta waje za a ci gaba da mu'amala mai kyau.
Kwarai da
Amma in an shigo ciki a dora. To yanzu kamar ɓata gari masu gidajen dambe sun shigo suna assasa ƙiyayya ta cikin gidan dambe da ta wajen gidan dambe. Duk yanzu ita aka yi wagga.
Ni haka ni fa ya ce mutane
Shi Ali ya san wallahi da Tambuwal aka kasai. Kuma ni wallahi na san da Tambuwal aka kasai. Wallahi duk iri na san da Tambuwal aka kashe Ali. A Aminu, ka sa bidiyo shekaran jiya. Na ɗaukai na yi screenshot ne na aji. Kuma kamin ka sa shi kai ka san in ka yi da ɗari da ni sai da na faɗo ɗan ɗumumuwan.
Gaskiya ne.
Kuma ka ga gaskiya ce. Mai dambe ko mai gidan dambe baya da hurumi na haɗa wani da wani dambe. Wato sanda duk kacce hali to ho ka yi dambe da Shamsu. Akwai abin da ka sani ciki. Wani abu ka sani. Amma ka bar ni da ni da Shamsu makiɗi shi aiki ne. Kila Aminu Shamsu na dafa shi ko ya daho ni. Ka fahimta? Amma kai ga ra'ayinka so haka Shamsu ya buge ni. To makiɗin dambe shi zai zuwa ya haɗa mu dambe da Shamsu. To ƙarshe damben bari da Shamsu sai abin shi haɗa ga wanga da Buhari gashi. Maimakon Shamsu ya kasan sai ya zan wanga na zai kashewa. Ka fahimta? Kaga ba a fahimta aibin da kai kai ba a gane shi. Kai buƙata ka Shamsu ya kashe ni. Amma saboda mai hikimomi na makiɗin dambe ya toshe haɗa mu da Shamsu, ni ban kama shi ba, shi bai kama ni ba. Sai Buhari gashi ne ya sheko da gudu. Shi ko can wani makiɗi ya ta sai sheko da gudu yana shina yana kirari yana ɗumuwa ne. Sai ya zai yi wuri na kila ne yana so ma damben da ni. Sai zai ya kama ni. Shina kama ni sai ce mai ɗarme, sai ɗan mai an gaba mu mun kai dambe sai ya buge ni. Ya za a yi a gane kai kassa aikin kada sa da kwaɗi?
Ba.
Amma in Shamsu ya kasan, an san kai da kai an ka kasan, don an san Shamsu ka kaso, Shamsu ka kashe ma kuɗi, Shamsu aka watsa ma kuɗi. Don a duk sun mun kai su dambe da Shamsu, in Shamsu ya buge ni kwaɗi, za ka ji an ce shege. Wallahi ka sa ina tare da Alhaji Aminu.
Wallahi gaskiya
Sun so ka kai shi wallahi kwankwan ilo an kai mai kayan da aiki wallahi.
Gaskiya ne.
A da hali ko gani bai ba.
Gaskiya ne.
Ko da aka taka damben nan gane ya buge hali ya waɗi.
Gaskiya ne.
To amma in Buhari gashi ya kashe ni, taimakon ka da ka fahimta tun da ni ka dafa, amma babu wani hankalin ɗan kallo zai gwada mai cewa kai kasa an ka buge ni.
Ba da an kai abu. Wannan gaskiya ne.
To kaga duk waɗanda hikimomi su akwai su. To shi baya da duk wanda gidan dambe yanzu su to baya da su. Yanzu ta bana cewa na sama wane da wane dambe, kuma gobe za a yi ne. Misa ki cewa za a yi, misa ka cewa gobe za a yi, misa al'amin.
Ta.
Misa ka ce na sama Musan Gyalange dambe da Garkuwar Cindo, amma a bari sai gobe. To Aminu, kila Musa ya taho Sakkwato, ko da ya to da gida ki kuma shirye ya taho. Insha Allah rabbi, kila in ya damben nan yau zai yi wuya bai samu sa'a ba, amma an ce sai gobe. Kila taimakon da Musa samu yau na riba muke, yau zai aiki yau da kowa ya sai ya faɗi.
Gaskiya ne.
To an kace mai hanzari, an samu an mai samai dambe ne gobe. Can da a girma ɗin da mallami da kila da aiki ya kai Alhamis, to ba shi. Don haka gobe ko da muka waye gari Alhamis, shi da zai dambe ya san waje da mallam zai hito kasale, ƙarshe ma shi zai kashe kai ne da kai ne.
Wannan gaskiya ne.
Ka fahimta?
Gaskiya ne.
Duk waɗanda abubuwa mun san su.
Wannan gaskiya ne.
Mun san su, Allah ya sa mun san su, mun san sharuɗoɗin dambe wallahi.
Gaskiya ne.
Mun san dambe gwargwado, wala ba alfahari ba, duk da ba wata harka ta wadda aka rubuta mutum lada ba, balle ya ce ya samu lada. Ya ka abubuwa na rayuwa na kowane mutum na tsinta kai ne cikin wata kaddara, amma wa dole a ƙyale mu da ita wallahi.
Gaskiya ne. Mu duba ran dangana jiya da haka ce magana. Ta ce da Tambuwal an haka shi Ali Kanin Bello da dai sauransu. Mu kuma abin da muka gani cewa dambe tsakani an saba yi da tsakanin Garkuwar Cindo da Ali. Ali ya saba kashe Garkuwa, Garkuwa ya saba kashe Ali, kuma buge wani ba abin mamaki ba ne. Amma kai jiya mina na ha gani wanda ake ci wanda ke nuna maka cewa wani ya kashe Ali.
To zaka ji Aminu. Ni wallahi da sadda Ali to har yanzu bai ga nan ba. Amma na ba da kan baɗa nan cikin bidiyon da aka yi da ni. Don Allah a tambayi Ali a an kai faɗi. A tambayi don Allah saboda faɗuwa ta tawo mai. Don Allah a bincike shi a jiya. Ta yaya ya faɗi? Don Allah bugun nan ya kasa ko kamin bugu wani abu ya taho mai. A tambayi Aminu. Na haɗa ma sai an ƙyale mu da harkar dambe wallahi ba alfahari ba.
Wato akwai abin da ya fara tafi ma Ali kafin aka sai.
Ko ni na wallahi ban gane ba. Wallahi ban yi dumi da shi ba. Wallahi to da to ga ban gane ba. Kuma wallahi ban ba shi ko rubutu ba. Kuma wallahi ban ce mai Allah ya tsare ba. Amma wallahi ni na tabbata ma ɗan an kire da waya. A tambayi tsakani ne da Allah kamin Garkwacin ya buge shi. Ni ya fara ji ko ni ya fara gani ga jiki ne.
Sababi.
To Allah a tambaye shi.
Ciao.
Ra Aminu, an shaka shi yan dambe gaban mu.
Gaskiya ne.
Mun san damben da aka cewa kada wane ya yi. Kuma wallahi in yayi zai nasara. Mun san damben da wani ke cewa bai yi, ya tsorata wallahi ya faɗi. Ko kuma shi nasara. Mun sha gani waɗanda abubuwan ga su ɗan sayan na. Mun gani ga su Aminu Tambuwal, mun gani ga ɗan Jallo. Mun gani su Daga Lahiya, su Altina, su Mamman, su Reza Gunza, su Kallaman Wada, su Sa'idu Gwarare, su Audu Argungu, su Mati na Badiya, su Sanin Kalla, su Kancana.
Gaskiya.
Duk waɗanda mutane mun ga damben su.
Gaskiya ne.
Mun ga dawo ƙasa su Ziddan Matankari, su Umarun Matankari, su Shekaran Bakoshi, su Acake, su Ɗan Gero Alhaji. Duk waɗanda mai kallon damben su, su wulli bai ruwa mai ƙarfi. Mun ga damben su, duk su ɗan ta gaya gaban mu sun ka to Sakwato, gaban mu sun ka wani dambe, gaban mu sun ka ƙaura sun ka tayi lahira, Allah shi ya yi musu kurakuran su.
Amin ya rabbi.
Duk mun ga wasannin waɗanda mutane.
Duk an gani tabbas, duk mun gansu.
Alhaji, ko makaranta ka zuwa kai zaune ba a karatu ana faɗa ma wani gaban ka, wallahi sai ka gane.
Wallahi sai ka gane karatu wannan.
Kuma wallahi da an ƙare sallar asar ka ta gidan dambe. Da an ƙare ina can.
Gaskiya
Na zo wurin ɗan bala da nake yin zaune.
Haka.
Don haka duk sanda ko cikin mota nake, mutum ya ji waƙa garan. Wallahi jiya ina saye da waƙa wani, sai da wani ya tambaye ce wai kai duk waƙoƙin da ya gare ka Alhaji, sun ce ɗan tsayi nake kuma barunje nake. Na gadi in saurari waƙoƙin gargajiya, na gadi in ga shawar dambe, na gadi in zama ma ɗan dambe.
Gaskiya.
Don haka Alhaji Aminu, mun san waɗanda abubuwa.
Ga damben ga na jiya, ga damben ga na jiya akwai wata rigima da ta tashi hali Boston. Ban san kai kana ɗaya daga cikin mai ganin haka na. Wasu suna ta cewa a ai Ali ya fara kashe Garkuwar Cindo, cuta ce an kai. Wasu ce a'a, damben nan yan Jamus ne, dama an san ku da rigima da sauransu, bai dawa ba, kun ka ce ya dawa, dama rigima kun ka ce ku tasuwa. Ka kalli damben nan?
Haukan banza da hira Allah Aminu da Allah. Kai hakkin hurumin ka jarida.
Ta.
Ka fahimta? Ba mu cewa baka san yan dambe ba, don mutum haƙƙi mai zuwa wurare kai hira da yan dambe.
Wannan gaskiya ne.
Amma akwai wasu abubuwa na dambe wanda har yanzu kai wala baka san su ba.
Gaskiya ne.
Mutane na cewa Jamus na da rigima, sai a ce wai Jamus kaza. So ba rigima ga Jamus ba. Zaman ɗan sanyin na mutakaddirin mutum mara tsoro. Don haka duk wanda zai yi koyi da ɗan sanyin na, inda yaro ne na, ya kamata ya zama iri ne mara tsoro. Duk da ma an samu masu sauƙin zuciya cikin su. Ba gardama kashi gare mu ba. Ba kashe mutum muka bi aka yi mana ba mu ce ba mu faɗi ba. Ba ɗaga mana hannun kisa aka yi ba. Tun sanda ma aka yi ma aka gwada ma aka sheka. A ce mun yi musu. Ai gundumi ya taɓa gwada ma Lumu ƙwara 12. Kuma Lumu ya tara kai ya ɗoka. Lumu ya gwada mai biyu. Ya bai ko kamata ya ce, shi ya kamata ya ce bai ko ɗaukar su. Amma saboda ya san ya mai su ya ɗauka. Da yawa ka hira da mutane kuma waɗanda a tsohon 'yan dambe kuma kai kanka sun yi ta faɗa ma abubuwa na dambe ko abin da wane ya musu ko sun mutu da bakin wane ya mutu da damuwa su akan dambe kuma duk sun yadda.
Gaskiya ne.
Mu Jamus rashin ɗaukar walaƙanci shi yasa mutane ka ta'allaka cewa Jamus 'yan rigima na 'yan mi 'yan kaza kaza kaza.
Gaskiya ne.
Kuma ala Aminu, ban ce Gurmaɗa ba 'yan dambe na ba, kuma ban ce ba su kashi ba. Amma kamar ce sadda duk aka so a yi wata ɗiba ta takaici ga harkar dambe, za ka ga ɗan Jamus shi ya to ya raba wannan gardama kuma tsaftatacce tsabce. Abinda an ma'ana tsaftatacce, babu gardamar dahawa, babu gardamar tsinta gujiya mutum ya yi hannu an ka sa an ka buge mutum ya faɗi sai da an maraba dambe sun ka miƙe ka tsaye ana riƙo. Don haka ni an gardamar cewa wai mun ce ba Ali wanga ya dawa ko wai mi ba.
Ya dafa.
Wani?
Garkuwar Cindo ga dambe na jiya.
To ni ai kaji na faɗa ma na ce wallahi ban zo ba. To duk abin da zan faɗi ina so Ali bai kamata in sawo ƙarya ciki ba.
Gaskiya ne.
Wallahi ban zo ba. Tun da aka an ka dawo damben nan ban zo ba. Kuma ban gani ba. Amma ni inda na gani zan yi adalci. Kai ka sani wallahi.
Gaskiya ne.
Wallahi ɗan Ali ya dawa zan waɗe ya dawa ko da ba mu koma gaisa da shi dai yanzu ne.
Garkuwa dai da aka ta magana cewa ya dawa, wasu na cewa bai dawa ba. An ka dai ta wasu abubuwa da ba su
Mai yiwa bai dawa ba Aminu. Shekarun da sun kawo da dambe ko. Ai da san da ya kamata ka gane akwai wani abu ciki. Ya kamata a ce ya kamata a ce Allah san garkuwa ya faɗi tun shekaran jiya. Don haka dambe ya riga ya kwan duk shirin da za a sake yi an sake sabon shiri cikin shiri ne. Sannan yanzu ni Alhaji Aminu ko in ce garkuwa ya daha ko in ce bai daha ba, ku an da hukuncin wanga abin. Shi ya aikin ku gidan dambe.
Akwai dai masu hukunci.
A'a, da an ka assalamu alaikum sha.
Mu cikin gidan dambe ba mu hukunci, masu hukuncin daban suke.
Sadda mun ka to sadda mun ka taho muna dambe da dogon sarƙa ba a samu ga matsala ba damben mota.
An samu. An samu.
Abin da an ka ce in ka bugi dan dambe da cikin hilin dambe don ya kai ga buhu ya faɗi duk an ka sai. Kamin da dogon sarƙa kai ga buhu har ya faɗi.
Ai, ya faɗi.
Da ya zo wani buhu faɗuwa ta biyu ta saki. Bisa ga wannan abubuwan Gurmaɗa sun ka ce sun ma jaye ka su ga damben mota. To da su da jamu wa a yan daru. Ta Gurmaɗa yan daru. Kuma ni yanzu wanga abin da ka faɗi yanzu gashi na gani live. Yanzu muna ɗumi da kai na ganai. Wallahi ko muna hauki Allah sai ya faɗi. Ai abin da ya kamata Ali kanin Bello kisa biyu ma yayi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kisa biyu yayi mai. Shekaran jiya kai ka san wallahi ya buge shi. Wannan wallahi duk da wanda shi koyar rabo wallahi ni kallon ma maki gaskiya ni kai mai.
Don ya buge mutum ya yi kujera, kowa ya ga ya kujera. An ka sheko an ka raba. Allah bai kawo mai faɗuwa shekaran jiya ba. Jiya an buge shi, kuma yanzu ni gani na gani wallahi. Kuma duk wanda ga musu ya abin gada na faɗi, shi ta shi ɗauko ya ta ya diba. Ya faɗi, wato Aminu, ƙiyayya in ta yi ƙarfi, wallahi sai an hishe ta.
Ta.
Wallahi ƙiyayya ta kanka daɗa. Wallahi garkuwar da ba shi hannuwa ne ga ƙasa suke.
To an ce bancin tiya akwai wata caca, Alhaji Hali Custom, shine ana ganin cewa ba ku da wani zarumi yanzu kama Alasan Garkuwar Bahagon 'yan sanda. Wanda Sokoto shine ake cewa za a ɗauko ma Garkuwar Cindo tun da ya buge Ali. Za a kawo shi, akwai Shagon Jango, akwai wa, akwai wa, akwai wa. Kai ka ce idan Alasan na jin wanga sako Bai tahowa.
bai tahowa ma. Bai ko tahowa a yajiya bai tahowa.
Tsoro ne.
A ka san in ka kalli ido na bai kamar
Abin da ya sani ma ga adawar da Alasan ya fuskanta ga damben mota. Akwai ho'en da kai ka sani sun yi ikirari cewa ba su so ne.
A wallahi.
Kuma waɗanda ba su ya kamata a ji magana ga bakin su ba sun fito cikin mutane suna cewa shi sun kaso a buge.
Na sani.
Kai ka san kowane na yawa ga magana.
Na sani.
Amma da yake Allah shi Allah, Allah shi ka yi, sai da Alasan ya tsallake duk wannan tarko nasu.
Ina
Ba ka ganin cewa a misali tunda ya riga ya tsallake irin wannan, me za ya sa ku kare mai gwiwa kamar kuka kace mai zuciya?
Alhaji Aminu.
Don ana zargin yan kallo, musamman ɓangaren ku Jamus, kuka kare ma yan damben ku zuciya cewa su fa zuwa Sokoto.
Mu ba kai zuciya da muka yi ba. Sanin dambe da sanin gaskiya ka samu ce ma mutum kai ya taho. Ka san abin da ya sa? Duk wanda ya taɓa dambe Sokoto ko shi awa. Har yanzu tun sha Sokoto babu wani ɗan dambe wanda ya abin da Allah sai ya Sokoto. Kuma kullum ni zai bugun gaba da wanga abin.
Babu.
Kuma babu wani mutum ko wani na mai kallon damben shekara 40 zuwa wanda ka yarda da dumina. Kuma ɗan akwai shi ba da cin mutunci ba, ba da zagi ba, ba da kowace kalami wala kyau ba. Shi taho wurin ka ko wani makamancin ka shi irin yayi raddi na.
Mina na Alasan yayi wanda babu wanda ya taɓa yi?
Kaga na ɗaya kamin mu kai can ga ɗumin taho a tai. An yi dambe, kowane wanda ka buga dambe duniya ya to Sokoto ya taɓa faɗuwa. Bancin mutum guda. Shi a Jafaru.
Jafar balbalin bala'i kura uban ma'azu.
To amma da bai faɗi ba shi ko kaza bai kashe ba.
Yana zuwa kuma Gusau. Ko Gusau ko ƙasar ta Sokoto bai yi tsallake ba. Ya ce Gusau a shagon na mai ango ya buge shi.
To kaga dai an kashe shi Sokoto ma. Don haka a an kashe shi.
Kashe shi.
Don kaga ma yanzu kayan wanga ilimi. Ya kaga an ko ni zaron ta ko kai awa. Duk Allah ya sa gidan kila gidan bafuro baka kwan ya ka tsaye tsaye. Wallahi in ka to da masa kutu sai ka faɗi. Amma wallahi Allah san ko ɗin ta gujiya bai taɓa yi Sokoto ba. Kuma tun sha Sokoto ana dambe. Ba a taɓa cewa ga dambe an aza Sokoto ba an samu ta.
Shin ai kullum bai yi Alasan daɗewa ba, ya yi shi daɗewa, shi ma ai bai faɗi ba, tuna mana ne To, na saurara.
Allah Aminu, don Allah Aminu. Ka sa ra'ayi don Allah.
To na yi shiru.
Ni ce ma ba a taɓa sa masa Sokoto mota ba ga dambe.
Eh, ba a taɓa.
Shekara 100.
Ba a taɓa ba.
An ka to an ka sa ma ɗan matar ga mota ya to yawa mutane ƙare ƙaf. Kan zo ka shi da kace tarihi ya maimaita kai da ce ko alama.
Kace tabbas kai ko ga jikinka baka taɓa jin ɗar cewa Alasan bai cin motar nan ba.
Ni ce Tun farko sai da muka shekara mu guda muna da
Shekara guda mun kai hiran nan kuma ta an ka zo ya ci.
Alasa ya ci mota.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi da yanzu har a ƙara dambe ɗan Alasan bai dawo Sokoto ba. Ya yi rako wanda kowa bai taɓa ba, kuma wallahi kowa bai koma iri ne. Wallahi ni in da ni ashi sai dai in to Sokoto inda masoya arziki. Sai na alheri in koma, ba ni koma da mai Sokoto don na abin da kowa bai ba sai an waɗa hakiya ba ta tsaya. Na taho Sokoto ina baƙo. Na kashe mutum shidda. Banda ba dan gasa ba. An sami mota ta miliyan 12. Na kashe duk wanda an wata ciya. An yi tsahi mahotar daji. An yi tsahi kana wani a rake. An yi tsahi hina sukuwa.
Haka.
An yi tsahi magama huɗu. An koma bayan sukuwa. An shigo muna tsaye, an shigo muna da kaza, an samu ta allura ta yi kwara 200.
Inna lillahi.
An shigo da ta gidan dambe duk an yi an kare, Allah ya iko nai. Allah ta ci mota, wallahi ni in ni Allah ta iya kada ta kuto in tuwon ga mutane. Wallahi ba ni dawa dambe. Duk wanda da kuɗi na Su ɗan sayan da muka so Sokoto ba shi da rakon ɗin ga wallahi.
Babu.
Na ko so ne da kowa.
Gaskiya ne.
Su ba zan ba ƙoshi ba su da rakon ɗin ga ruwan gurba da babu su rakon su an ra'a ba su da shi, su takara ba su da shi.
Wannan gaskiya ne.
Su ari zuma ma sun kai matasan da sun kai taka rawar gani a garin gaba gwargwado su ya suka ba su da irin wangaren.
Su lawalin kagara naka duk ba su da shi.
Su lawalin kagara nauna Ba su da shi.
Su Sani Sangon.
To aka alaza ya abin a yaba mai.
Ya yi gaskiya.
Kuma bai tuwa Sokoto dambe yanzu. Kuma ba in shi na min shawara ba yana maji. Ai ɗaukar shawara. Ai da biyayya ai ta kai Alasa har ya ci mota Sokoto.
Gaskiya ne.
Ɗaukar shawara da yin biyayya ga mutane da ladabin da ya yi Sokoto shina daga cikin abin da ya sa shi ya yi nasarar cin mota. Wallahi duwa kowa haka Sokoto. Wallahi matuƙar baka yi musu biyayya, wallahi sai sun mai shiga tarihi. Kowa hake. Wallahi bani faɗa ma sunan wani. Amma duk wanda ya san Ada na Jaruwa Sokoto ya san ya yi abin a to a gani.
Yayi.
Wallahi in ya tuɓe da mata ka biyo shi sama ga 100 tun sannan. Wallahi ƙarshe matsalar wasu masu arzikin Sokoto ɗai da ka kallon bai ganin girman su, na rance da Allah da maniyan wata an kaɗa an kashe Ada na Jaruwa garin ga. Ba ni faɗin suna ne wallahi, sannan ne na duk wanda a Sokoto ya san shi. To Alasan mutumin Sokoto yana son in ko yana baka abu in ka gani ka duka ka girmama shi. To ka kare ma da shi.
Gaskiya. Ka kare da shi tabbas.
Wallahi sai ya yi ma abin da baka ce shi ma ba.
Wannan gaskiya ne.
Mu ita al'adar mu.
Haka ne.
Ita mun ka tashi mun ka gani kuma bisa akan ta zaɓi karewa mutunta juna.
Gaskiya.
Daga duk wanda ya tashi Sokoto ya mutunta mu, shi ko shina karewa lahiya da mu.
Gaskiya ne.
Don haka kaga Alasan bai tuwa Sokoto. Shina jin ɗumin irina, shina jin ɗumin wani irinka, shina jin ɗumin makamancinka, da wanda ya hini, da wanda ne hiya. Duk wanda a masoyi ne wanda ya taka mai ta rawar gani ta nasarar da Allah ba shi ta motar ga Allah na saurare ne kuma bai tahowa. Kuma ya za mu bari shi to a mai taron dangi da mallamai da makiɗa da masu gidajen dambe. Da mallamai da makiɗa da masu gidajen dambe awa Allah sai taron dangi. Wallahi yau Allah sai to wurin da ɗan moyi da Tambuwal da ɗan kallon gurmaɗa da wasu waɗanda ba su nan, wallahi kowa aiki zai taya shi mai. Don hakan da yanzu halin da ake ciki babu yau
To shi zaune yake gaban zaɓe yin aikin.
A'a, Aminu. Wato Ya gajiya.
To shi ya zauna haka kawai Ku misali sai ku ce wai ana yi mana ku ba kowa na wasu.
To ni ka taɓa yana da rubutu gidan dambe?
A'a.
Ka taɓa ganin Alhaji Yunusa mai agogo da laya?
Ban taɓa ganin Alhaji Yunusa ya
Ka taɓa ganin Waruku ciyaman na Jamus? Ka taɓa ganin ya toye ko ya watsa ba hilin dambe?
A'a.
Don haka in ma muna taimako ga Jamus mun ɓoye. Amma ku mun gudu ma da mun ga an to an haka da ruwa dambe. Mun ga an kai mutum mahota an to shi da ɗan tutu.
Wallahi gaskiya ne.
An yi tsaye-tsaye dambe mota, an yi abin da aka yi har wanda bai kamata a tsinta cikin biɗar taimako ba. Kai an tawo da mallamai masu rawani, wani takunkumi ma to da shi.
Wallahi gaskiya ne.
Duk an yi an ƙare gidan ga Allah ya iko ne, ka fahimta?
Gaskiya.
Don haka yanzu nan da muke ga muna anguwar Rogo. Alhaji Aminu, amma ka sani ga anan bakin rawan ɗan gaji ana ɓarin wuta, wasu mutane su mayagu sun shigo ga su suna haibin mutane. Sai ka ce wallahi ɗinkin ka a can gobe da ɗan mai abin da ka bari ka tashi ka tai ka ɗauko shi. Ka an so shi ga tela.
A bai kamata ba. Duk abin da an kai min ni ja maka kaina.
To bisa ga wanga layan mun ka ɗauka ba bari Allah sai ya taho.
Ta.
Duk wani mai yan da ya da ne ga ƙwarya da waɗanda ka da ya da su cikin ƙasa ana turbuɗa da waɗanda za su ala su mun ba su kabari sai sun ƙare. Tunda abin wucewa ya kai.
Gaskiya.
Musar da ba a zato ne haka ya buka. Wani ɗan sai da kai ba a zato ba a tsammani sai a ga da hilin.
Sai a ga da gidan.
To haka dan muka Allah sun zai amma ba mu bari ya to yanzu.
Ƙarshe mi a shawarar ka ga waɗanga matsalolin da ka ce ka gani?
To ni
Ya za a yi a warware waɗannan matsaloli tun da ci gaba haka so?
To Alhaji Aminu, na ta ɗumi akan ci gaba. Na ya ta ɗumi akan ci gaba, wallahi an kawo bidiyo na 100 sai an faɗi abin da nika faɗi mai alaƙa da gargajiya.
Gaskiya ne.
Kuma wallahi bari faɗa ma, ina gode ma Allah. Kuma kai ɗin kanka ina godiya gare ka, ina roƙon Allah bar zumunci tsakanina da kai.
Amin ya rabbi.
Allah ci jaye shaidan tsakanina da kai da ƙannanka da sauran masoyanka.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Wanda ta dalilin ka duk wanda a ƙaninka ina da girma gare yana mutunta ni, sannan kasa duniya ta san ni.
Gaskiya.
Mutanen da bai kamata in sani ba sun sani.
Ƙwarai da gaske.
Mayan mutane wa, Aminu, masu sarauta, mayan mutane wa.
ba su sani Ba ne.
Mayan mutane.
Yau in ka shiga Abuja ko Bila za ka, wallahi gida kake.
Wani Abinda wani ya ce, sarkin Damagaram, don Allah ya samu lokaci in taho.
To.
Sarkin Damagaram, wallahi wallahi bai san ni ba, ban taɓa gani ne ba.
Wannan gaskiya.
Akwai wani Alhaji Aminu Katsina yake, motoci ga sai suwa. Shi ka kira ce, hali don Allah ka yi dumi. Allah ci gwada min sanda ka taho ka ina wani wata lalura, ka dai haɗu da ni.
Allahu akbar.
Da wani mutum wani shi ma ko uban domin ne na wani gari. Wallahi kaga waya ta babba, akwai lambobi duk wanda a cikin sauran su ba ko san su.
Cikin fa ban sa lambar wayar kake nan fa. Cikin waɗanda aka dan tuttura ma.
Wani Alhaji ko ne zaka ja Alhaji wani dogo yana Benin, ya ce gare ka ya samu lamba ta.
To ga Gaskiya.
Akai akai sai ya bugo mai ya taimaka addu'a.
Allahu akbar.
Akai hira gare da kai, ya ce ni hali ina da ra'ayi da kai saboda kana waɗin gaskiya da Gurma da Jamus.
Gaskiya ne.
To abin da ya sa masu bibiyar mu ku sani, mu 'yan cikin garin Sokoto muke, kuma ko Sokoto tsakiya, bancin zama na ɗan tsakiyar Sokoto, barin jiya nake, na gadi hawa ga mahaifina, kuma ni ƙashin kaina na yi sana'a hawa. Don haka bai zama abin mamaki ba a cince ni ga harkar dambe ko a tsince ni ga kogewa ga ɗumi na baki.
Wannan gaskiya ne.
Kuma ko yaushe mu in za mu kawo ɗumi, da ni da wani iri na za mu kawo magana akan gargajiya tsintsa, wanda alhamdulillah cikin ɗumin na kai na gargajiya tsintsa, ai yasa tsohon minista Abuja yau duk abin da ka ina ɗora na buga mai sai ya ɗauka ce hali kwastom.
Allahu akbar.
Ina godiya.
Allah ya saka mu da ta'alimu dubu.
To kaga in ka duba shi gargajiya na.
Gargajiya ta ya kaso.
Shi gargajiya ya kaso.
Kuma ya fahimci cewa ana yaɗa gargajiya.
Kuma Alhaji, hakkin da muka so a ba maki da an kasa a basuwa. Kaga ba a daidai da mu, mu ba a zama laya da mu tunda ba a ba maki da hakkin su.
To ko wasan Dr. Ali Modibbo ya san ya shahara wurin kwato ma gargajiya haƙƙinta, musamman makaɗa.
To don Allah shi ƙara ƙara matsawa, don Allah sai an dawo da ita. Abinda a gargajiya, Alhaji Aminu. To Allah masu bibiya mu kuma ku yi wancan baki mai kyau. Ga makiɗi nan, ga makiɗi nan, ga makiɗi can, ga makiɗi nan, duk da yanzu ba zai yi wuya a haɗa makiɗin dambe huɗu ga wuri.
Gaskiya ne.
To amma a bar dutsen, ba sai a yi garaje ba. Wancan ya ɗauki kiɗin wanga, wanga ya ɗauki kiɗin wanga. Wato Alhaji Aminu, in ya ɗauki kiɗin wancan ɗan gurma da wanda supporter ka so, to in supporter ya zo yana liƙa mai ₦500 500 ko dubu dubu, in gudun bando ya samu yan ƙwaya 20 sun ka rage, ƙwayar na 20 sun ka rage, makiɗi zai ba.
Gaskiya ne, haka yake.
Haka nan makiɗin Jamus, mai tadda Jamus, don kuma makiɗi babu doka da ta ba shi damar ya fito ya gwada wanda ya kasu.
Sai Sakkwato.
Amma wanda duk ya kaso ya taimakai ɓoye.
Ya taimaka.
Don haka makiɗin Jamus makiɗin kowa na, makiɗin Gurmaɗa makiɗin kowa na. Ban mancewa gaba na Birnin Kabi ɗan mace ya waɗe ce ni ɗan Gurmaɗa nake. Yanzu ga ka'idar dambe ya kamata a koma ɗauka ce makiɗi gidan dambe, tunda ya faɗi inda yake da ra'ayi, ni Gurmaɗa nake. Abin da ya rage ya waɗi ya ce kuma da ni aka kashe Jamus, shi ɗaya bai waɗi ba.
Gaskiya ne.
Ni makiɗin Gurmaɗa nake.
An ce yanzu ba su aikin nasu. Sai ka ga makiɗi ya taho har ƙarfe 6 bai haɗa dambe ba. Shi yasa masu gidajen damben suka ce su yasa suka zuwa su
To Aminu, misali iya waƙoƙin dambe wai. Ai ɗan Bala da More ko ɗan Matuwa Babe ko mai naka da Bakura ko Ma'azin da ana ce ko abun na rayu ko ɗan Ƙwarza ne, in an ka ƙare sallar asar sun shigo. Wato ba waƙa 'yan damben da a cikin gidan dambe ta ra'ayi ba, da waɗanda sun ka mutu da waɗanda sun ka aji dambe.
Su aka fara yi da farko.
Awo, yanzu ɗan mai na kaga wani waɗa ma in ya shigo kansa kuwa ƙawa ka fara yi waƙar takali. Takali kwanta gora ko mutane na son ta. Wata rana ya taɓa ɗauko ta, ina ganin balan ba ƙoshi, wallahi yana tuɓe, ya yi shu, rai ne ya ɓaci, ka gane? Sai ya kama tuttuna wani abu saboda an yi waƙa, yana samun ahirruka da yawa da ita.
Gaskiya.
Yanzu ɗan mace kamin komi in ya shigo yana ɗauko waƙa gundumi. Ɗan Balade in ya shigo ƙarfe 4 ya ƙarfe asar sun ka shigo, ɗan Balade shi na iya waƙa Shagon Murai.
Ƙwarai.
Shina waƙa da cewa babba uban yan dilla. Gurmun wanke. Waƙa gurmun wanke.
Waƙa shagon wanke.
Shagon wanke. Kaga shina yin ta. Shina yin waƙa kai da waƙoƙi da yawa tsahi waɗanda ada na jan ruwa. Duk shina waƙoƙinsu. Wanda mutane za su yi birjit. Masoyan Jamus su taru su cika wurin ɗan Balade. Masoyan Jamus wasu na wurin ɗan Mace, wasu na wurin Mai Nakada. Waƙoƙin da dibo sai ka ji an ce Alhaji wane, sai a miƙo ma wanga ya miƙa, wanga ya miƙa, sai a miƙa ma kiɗi. Sai ya ce a tambayo mai wani na bashi alherin ga. Sai a cewa sai ya ce na gode Alhaji wane. Wata ran akwai wasu masu sutura ya sake suke, akwai Alhaji Nasiru, akwai Alhaji Musa Allocation.
Haka.
Mai Nakada na waƙa wanga. Shina yana kiɗin wanga zakka awon marafa. Sai ɗaya ban mancewa naira 20 ita a haya ita a babban manyan kuɗi. To ku naira 100 sai sun gaba sai ce wa ba shi kuɗin da sai an ce wanga Alhaji Nasiru, wanga Alhaji Musa Allocation. Ka san abin da ya ce? Sai ce na gode Musa Allocation wada ya mane Allah ya taimake. Ka bayyana? To wannan baitin da ya sa shi har yanzu akwai waƙoƙin da ɗan an ka ɗauko an ka sa, to akwai wannan baitin.
Akwai shi.
Haka za ɗan mace da yawan mutane so inda ya sa su Alhaji Hali. Wanga Alhaji Hali ɗan ina na ga yana ka waɗi sosai.
Hali bakanike ko
Ya nemi alheri wani Alhaji Hali na Tambuwal.
Hali na Tambuwal.
Zai yi wuya ɗauko kasa a rasa waƙa, a rasa suna Alhaji Hali.
Gaskiya yana
ɗan Bala da zai wuya ɗauko a kasa jin Bala ɗan Kigau.
To kadiri nan.
Zai yi wuya a kasa jin Mai na gani ɗan Audu.
Na kiran ka ga makiɗa da ke tunda lokacin da ba aka ɗiba muna ya ƙare.
Awo babu ruwa na ainihin inda zuwa shahe gaba su.
To ba na Ci gaba, ci gaba, na ƙyale ka.
Shahe gaba. Kuna ji? To haka abin da ake kira na. Makiɗa waɗanda sun ka rage yanzu na Baran ɗan Gwamba. Baba ɗan Moyi. Abu ko Abu yake yaro ga guda ko?
Abdullahi Waziri.
Abdullahi Waziri. Kai Abdullahi Waziri kana da salo wanda nika so. Ka san abin da salon ka ga nan? Wato kana raye-raye irin waɗanda ɗan Bala da kai ko ka haɗa dambe. Abu guda muka son mu gyara ma ɗaya, ka gyara waƙoƙinka. Ita a shawarar da so in baka. Kuma wannan abin da aka yi na haɗi, ka yi haɗi amma da ranka ka cire wani wanda aka so. Kai ko yi zaron ta gana kana. Duk inda ɗan ana ce ya kai an kai hira da shi, duk duniya ta san ɗan ana ce bai son kowa bayan Shago. Amma da ɗan jarida ce mai ɗan Dunawa da Shago sai ce ni dai buƙata ta. In ga yau an to an yi wani ya buge wani. Amma mu yanzu duk mu da annan da wanda duniya ya kallon dambe, wa ɗan ana cika so shi nasara.
Shago.
To abin da ya ce duk wanda ni dai in ga wani ya buge, to wanda duk ya buge shi annau. To haka da aka yi. Haka muke iya Awo, a haɗa dambe da wuri-wuri.
Su riƙa haɗa dambe da wuri.
Ni alaƙa da matsalar shidda.
Gaskiya ba.
Ku hito ba faɗan moyi tsohon makiɗin dambe haki. Ya kamata a ce wallahi duk yanzu duniya makiɗin dambe ya kamata a ce kai kai kowa iya waƙa. Don duk waɗanda zai su kayan rayuwa da su. Kuma duk wanda ya saka in dai ba ma shi da Allah ya tsare ba wani ɗan muna an kai ba ba. Saboda duk wanda ya ji tun waƙar na zaƙi tana awa guda da rabi kai na ka tawali'u da waƙar na har yanzu. Duk abin da an kai ciki kai kai shi. Mai gidanka sai dai shi ƙari ɗai ko mishi tsaya kai na ka komi. Don Allah baba a gyara.
Ta.
A gyara dambe don Allah kai na yanzu duniya ka kallo ai ma sarkin makiɗa.
Gaskiya ne shi.
Don Allah baba ai aka gabatar shi kaɗai akan tsohon maki wani tsohon ɗan da kai mai waƙa. Ana son ta yi tonet. Don Allah in ka zo wani ta bata yi daɗi kana jin daɗi.
Baya jin daɗi gaskiya.
To mu ɗaya da adawa Gurmaɗa ko Jamus. Mu abin da muka so ci gaba ga gargajiya. Kuma gyaran ta muka so a yi.
To.
Don haka don Allah baba ɗan moyi ko ba a yi koyi makarhe 5. Don gun masu ɗauki ne.
Duk da kai manci Aminu Nasta na Katsina ya ce duk duniya maganan nan da kai ta wandunan nan wadda yan dambe kasawa ya san duk Najeriya babu inda aka ɗinka su. Yana ba da shawarar cewa a dawo da waɗannan wanduna, Jamus ja, Gurmaɗa su ɗauki tsanwa, kudu su ɗauki wani kala ne suka sawa guda. Ya ce Duk Najeriya babu. In za a mai da waɗannan wanduna, to dambe ma sai ya fi daraja. To saboda haka na ce, to da na ce shi ba a hawa Makera kwangila, ni ce to yanzu bari a faɗa ma, kai ka ce ka san har yanzu inda aka ɗinka su.
Ko yanzu ma ku nan wannan ga nasu inda tashi inda.
To don Allah a yi mana sample ɗin ko guda uku uku. Yanzu in za a damben gasa tsakanin wani da wani, maimakon a sake sa raba ja.
Allah raba jami don Allah.
Sai a ba da su.
Tunda ba kokowa ta ba muka zo Nijar.
To yanzu dai yanzu ya za a iya samu sample ɗin su?
Ka ba da dama, kana da ra'ayin a yi ma a kawo ma.
A yi guda uku uku ko wani ɓangare. To za a kawo su, za ku ga irin wandunan da aka
Za mu yi su wulla shi aljihoi muka yi.
To.
Ka duba sannan wani Qur'ani gare cikin aljihun baya fa. Sanda ana abubuwan. Ka fahimta? Amma ba cikakke ba ne. Wanda bai sa sai kamar an ɗauki Qur'ani a yi mai walakanci. Wani ɗan littafi na ɗaya ka gami sai a sa mai danko. Sai ya saci baya. Abu ya ɗan dambe ya faɗo bisa gare. Kuma ko shawa ɗan dambe ya yi.
Ko shawa ɗan dambe.
Amma yanzu don Allah jama'a, don Allah, don annabi. Mutum na dambe yana zarumi. Don Allah yana dambe wando yana zazzala.
Bai kamata ba.
Ko mutum shi hito ya diba a duniya ka kallo nai.
Wallahi ga wando ne.
Amma ka diba al'aura kamar ana kallon tana haka. Ni an mutunta ka da kai.
Wallahi babu.
Wato yana da kyau ko ka bar dambe, Allah ya sa ka kai ga zuri'a. Sai da duk za a gwada ma ɗanka kai ai ga abin da wane, tun da dole sai an waɗi.
Sai an haɗi gaskiya.
Amma shi kalle ka cikin abu mai shawa ko na gargajiya, wanda ya biya sai ci a shi suwa ba sanda ana ƙauyanci. Amma in ya kalle ka da wannan wandon ga ɗan da muka na roba bundin mutum na jala jala jala. To Allah ya daɗi zai ji.
Wallahi bai kamata ba.
Amma in ya ga wandon nan an wa ajiye waya haka.
To yanzu dai muna jiran ka sai kayo mana kowane ɓangare guda uku.
Da yadda Ubangiji zan sa.
In abin ya samu karɓuwa, to sai a ba su sample a faɗa musu inda aka yi.
Da yadda Ubangiji zan sa a yi.
To yayi daidai.
Da yadda Ubangiji sa ko za a yi, na gode ma Aminu Katsina da ya gwada min ɗan gargajiya na ko da ma Katsina ƙasa ta ta gargajiya, ƙasar gargajiya ta tsintsa.
Jama'a, duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. A madadinka da ka ba mu lokacin ka, mun gode ƙwarai da gaske. Sai ni Al'amin Sokoto da na ga.